Iye duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. In ka bi ta sannu ka tsira, akasin haka ka shiga ɗimuwa. Iye duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. In ka bi ta sannu ka tsira, akasin haka ka shiga ɗimuwa.
Salim, Hankali na ya karkata.
Na'am. Haba dai.
Allah kuwa.
Ai mu tun da muka shigo na gane hankalinka ya karkata a kai.
Kana da saurin ganewa.
A to, kai ni da kai fa dan juma ne da dan jummai.
Wallahi.
Da kai abu sak zan gane maka. Yanzu ya kamata mu je ka aika saƙon zuciyarka saboda kar mu shagala kwaɗo ya mana kafa Alƙur'an.
Allah na waje na. Kuma fa.
A tun yaushe ai ba wani abun nan ai to ya zama yi.
‘Yan mata, barkanki.
Yau barka.
Bayar Allah, dama muka zo nema a wurinki.
To, wata irin dama kenan?
So nake in kulla alaƙa da ke.
Bana buƙatar kowace alaƙa da mutum.
Amma 'yan mata, da kin saurare mu, wataƙila sai mu fahimci juna.
Wa ya gaya miki ɗan adam abun rainawa ne? Allah ma da kansa ya daraja shi. Kuma duk da shi yake buƙatar shiga rayuwarki, amma sai kin fice ribatuwa da wannan tarayyar da za ku yi da shi. Kai ko da ma kuwa aure kuka yi. Duk yadda kike ji da kyau, an gaya miki nan da shekaru 10 za ki gano ne? Duk wani abubuwan da kike ji da su, a takarshe lalacewa zai yi, saboda tamkar kayan gwari kuke. Kinga, ki amfani da damarki da ta zo miki tun kafin a rasa mai saye. Me yasa zan ƙyale ta? Ka bar ni in faɗi abin da yake raina. Daga lokacin da ta amince da kai, ka fara asarar kuɗinka kenan. Kaga, kuɗin kati, kuɗin mashin, kuɗin anko, kuɗin kiso, duk kanka zai ƙare. Hatta kayan kwalliya ma kai za ka ringa saya. Kuma wai a ce a hakan za a maka rigima har da wulaƙanci? A'a, wallahi ƙarya ne. Kai, juya mu tafi.
Kai malam.
Kina da abun cewa ne? Kina da abun cewa ne? Bari in baki shawara. Wulaƙanci gami da rena mutane bai dace ga ƴa mace ba. Saboda kowane wayewar gari darajar ta raguwa yake. Babban mafita a gare ta, ta samu miji ta yi aure. To a nan ne daraja da albarka za su yi ta yaɗuwa a rayuwarta.
Iye duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa. In ka bi ta sannu ka tsira, akasin haka ka shiga ɗimuwa.